أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya wanda muke biye da shi muna fassara gwargwadon fahimta. Muna fatan, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan kuskure ya samu, Allah shi ya fi mana wannan kuskure, fahimtar da mu abin da ba mu gane ba, ya shahe kuskuren ga zuciya waɗanda suka saurara. Yau a darasin namu ya daidai da ranar Lahadi 5 ga watan 6, 1440 hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan 2, 2019 miladiyya. Wannan darasi kuma shine darasi na 41 daga farkon Iziya zakkuwa nan. Kuma yau inda za mu tayi shine shahi 180 daidai, farkon sadara ta farko daga sama. Muna cikin bayanin sa'ayi. Malam ya yi bayanin ana son mutum ya yi sassaka wato tsakanin milaini al-ahdaraini. To yanzu ba milaini ba ne, amful ne aka sa a sama, dabra kan mutane a sama, amful tsanwa. Da mutum ya kawo dabra wannan amful na farko sai ya ɗaga da ta cire da sassaka. In ya kai ga wancan amfululluka na gaba su ma tsanwa sai ya tsaya, namiji ban da mace. Shi ne mala ya ce, walau ramala fi jami'i sa'aihi, inda mutum ya yi sassaka cikin sa'ayin shi gaba ɗai daga Safa zuwa Marwa, duka sassaka ya yi, a jaza'ahu, ya isan mishi. Wa kada asa'a, kenan sa'ayin shi ya yi, amma ya munana, ba so ya yi haka nan ba. Wa kaza haka nan law lam yarmud bil kulliya, inda a ce gaba ɗaya mutum ya yi sa'ayin shi bai yi sassakan ba, gaba ɗaya tahiya ya yi sa'ayin sai da ya gama, shi ma sa'ayin shi ya yi, amma wa qad asa'a, hakika ya munana, ba so ya yi haka nan ba. Na'am. Ci gaba shine ar-rukunin rabi, rukuni na huɗu daga cikin rukunan haji shine al-wuqufu, tsayuwa, tsayuwa Arfa, al-wuqufu bi Arafata, tsayuwa Arfa, sa'atan, lokaci lokaci mai dama daga bayan azahar har zuwa faɗuwar rana. Min lailatin nahari, daga daren 10 ga wata, wato daren sallah. Ya ce lailatin nahari saboda yinin in ya ƙare sai ga daren na 10 ga wata, amma tsayuwar da rana ne ake yin ta. Tsayuwar da rana ne ake yin ta ba da dare ba. In rana ta faɗi sai a baro Arfa a taso ma Muzdalifa. Amma ya ce min lailatin nahari saboda da marece ne bayan azara ake tsayuwan zuwa faɗuwar rana. Na'am, kuma yinin da in ya ƙare to daren da za a shiga daren sallah ne, saboda 9 ga wata ne ake tsayuwan. Waluqufu rakiban afdalu, tsayuwan nan na Arfa a yi shi haye wato bisa ga dabba shi yafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ne bisa ga taguwar shi. Shi yasa malam Izi ya ce tsayuwa bisa ga dabba shi yafi, illa an yakuna bi dabbatihi uzurun, sai dai in ya zama akwai uzuri ga dabbar tashi, ba ta da lahiya ko ta gaji ƙwarai ko tana da yunwa. To amma gaba ɗaya yanzu ba ma maganan dabba a wurin, ba a zuwa da dabba wurin, kowa yana tsayawa ne ga ƙawahun shi. Na'am. Wal qiyamu afdalu min al-julusi, mala ya ce tsayuwa ta hi mutum yayi zamne a nan Arfa, mutum ya tsaya tsaye yayi ta addu'a ya hi yayi zamne. Wala yajlisu, mutum ba zai zauna ba Illa li ta'abin, sai don gajiya, in ya ji ya gaji da tsayuwa to yana iya zama ya huta sannan ya koma tashi. Waluqufu naharan ma'al imami, tsayuwa da ranan nan wato tare da liman, wajibun wajibi ne, yushbaru biddami, ana ɗora shi wato da ba da zubar da jini. Kina in mutum bai yi tsayo ba tare da liman to sai ya yanka dabba. Idza tarakahu, idan mutum ya bar tsayuwa tare da liman. To yanzu wancan lokaci da malam ke faɗa mutane ba su yi yawa ƙwarai ba. Gaba ɗayan mutanen Arfa za su mutum guda zai ba su sallah, liman guda kuma ya yi musu huɗu ba, kowa ya shiya. Yanzu mutane sun yawa, wani zai tsayo Arfa ya baro Arfa bai ma ga limamin ba, bai ma ga inda masallacin yake ba na Arfa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waqaftu huna wala Arafa kulluha mawqifun, na tsaya nan amma Arfa gaba ɗayan ta wurin wato wurin tsayi ne. Saboda haka yanzu sun sa sun kafa falak falak, wato signboard, ko ina an kafa iyakan nan ne iyakan Arfa, nan ne iyakan Arfa, nan ne iyakan Arfa. Gashi an rubuta, wanda ya gani ya karanta ya sani ba zai tsaya bayan falak ba, kenan bayan wannan signboard, domin ya san in ya tsaya bayan shi bai cikin Arfa. Amma daga ciki duk inda mutum ya tsaya ya yi tsayuwa Arfa, ba dole sai ya tayi ya hau dutse ba, kuma ba dole sai ya tayi masallacin ba, duk inda ya tsaya. Saboda yawan mutane yanzu kowane gurub gurub na mutane sai a samu malami daga cikinsu ya tashi ya musu huɗu ba, ya musu wa'azi, ya ainihin waye musu kai da abubuwan da ya kamata a yi wurin da abubuwan da ya kamata a nisanta, sai su yi sallar su azhar da la'asar sannan a ci gaba da tsayuwa. Na'am. Nan ne wannan wato bayani ya ƙare na sa'ayi. Sai malam ya ce faslun, rabewa. Al'umratu sunnatun fil umri marratan, yin umra sunna ne a cikin rayuwar mutum so guda. An so an sunnanta mutum ya yi umra a cikin rayuwar shi umra guda. Wa arkanuha arkanul haji, rukunan umra su ne rukunan dai haji, ma adal wuqufa, banda tsayuwar Arfa, tunda mai umra bai zuwa Arfa, banda tsayuwar Arfa. Wannan rukunai guda uku in ka hidda in ka sai da tsayuwar Arfa to su ne rukunan umra. Wala ha miƙatani, tana da miƙati guda biyu ita umra. Makaniyun, akwai miƙati na wuri, wa huwa miƙatul haji, shine miƙatin haji. Duk inda aka ɗaukan har harama ga haji, wuraren da aka ambata guda biyar na ɗaukan harama, to ita ma umra nan ne wurin ɗaukan, wato shi nan ne miƙatin ta, nan mutum ga ɗaukan harama. Illa fi haƙƙi man huwa bi Makkata, sai dai cikin haƙƙin wanda shi Makka yake zamne, to fa innahu yuhrimu bil min al hilli, shi yakan ɗaukan harama umra daga hilli, ya hita harami ya tayi hilli ya ɗauko harama umra. Amma inda haji ce sai ya yi harama da haji cikin garin Makka, cikin gidan shi, ya yi wanka ya sa harami ya yi niyya ya ta zuwa aikin haji. Amma in umra ce zai yi to sai ya hita harami ya ta yi hilli ya ɗauko har ya yi harama da umra ya shigo Makka. Wal afdalu, abin da ya yi gare shi, an yi hurima min al ranati, ya yi ɗauko harama umra daga rana, in ji malam mai Izziya. Amma yanzu mafi yawa suna hita ne su tahi Tan'im, masjidu Aisha, inda Aisha ta hita wato ta ɗauko harama da umra. Na'am, an zo ta yi ainihin ifiradi ta yi, za a tahiya ta ce ya Rasulullah, kowa zai koma gida da lada hajji da umra, ni ga na yi hajji ban yi umra ba, tunda ifiradi ta yi. Sai manzo Allah ce dan uwanta Abdurrahman ya riƙe ta su hita harami, ta ɗauko harama ta umra ta taho ta yi umra. Ta yi Tan'im, ta ɗau ta yi tsaye ta yi niyya umra sun ka dawo. To inda ta yi tsaye nan yanzu ma an gina masallaci ana kiran shi Masjidu Aisha. To mahi yawa can ne suke zuwa su ɗauko harama da umra. Amma duk shi yanda mutum ya hita, inda ya hita garin Makka ya hita harami ya ɗauko umra ya yi. Wa zamaniyun, sannan tana da miƙati na lokaci ita umra. Wa huwa jami'u ayyamis sana, shine gaba ɗayan shekarun gaba kwanakin shekara, kowane lokaci kana iya yin umra.
Wasifatul ihrami biha, sifa yadda ake yin harama da ita wato umra, wato ministi babil ghusl, na wajabcin wanka, wa na wajabcin wanka, watan zifi, da tsabtace jiki, kama a aske gashin mara da gashin baki da a ɗebe akaiwa da gashin hammata, wa ma yalbasu, da abin da yake ɗaurawa in yayi wanka ɗin, wa ma ya harumu alaihi, da abin da ke haramta gare shi in yayi harama, min libas, na sutura wanda bai halatta ya sa ba, wa ɗibi, da turare, wa gairi zalika, da wani wannan, kal hajji, duka kamar na haji ne. Duk abin da ya haramta gare shi in ya harama da haji, haka ne ya haramta gare shi in ya harama da umra. Wa yukrahu takararuha, mala ce makaruhi ne mutum ya maimaita umra, ya kwanko mayin ta, fil amil wahid, a cikin shekara guda. Makaruhi ne mutum ya yi umra ya koma ya yi wata umra cikin shekara guda. In ji malam mai ziya. Wata fusudu bil jima'i, sannan umra in nan tana ɓaci da yin jima'i. Idan mutum ya yi harama da umra ya yi jima'i, umrar shi ta ɓaci. Wa ma fi ma'ana, da abin da ya kama da jima'i kenan, muqaddimatul jima'. Idza waqa'a, idan wannan ya faru, qabla inqida'i arkaniha, kahin karewan wato rukunan nata ita umra. Khatima, mala ce cikon magana, karewan magana. Daga wannan magana da zai yi kenan, magana akan haji ta kare, sai ya shiga wata magana kuma. Yace idza kharaja al-insanu min Makka, idan mutum ya hita daga Makka, faltakun niyyatuhu wa azimatuhu ziyaratan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Idan mutum yayi umra ya gama ko yayi haji ya gama, zai hita zuwa Madina, to faltakun niyyatuhu, niyyar shi ta zama, wa azimatuhu, da kudurin da ya kulla ga zuciyar shi zama, ziyaratan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zama tahiyar shi Madina, to yayi niyyar ne zai tahiyya ziyarci Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iz ziyaratuhu sallallahu alaihi wa sallama sunnatun, domin ziyaran shi sunna ne, mujma'un alaiha, wanda an yi ijma'i, ijma'ul ulama, ziyaran manzo Allah sunna ne sallallahu alaihi wa sallama. Wa fadilatun muraggabun fiha, kuma falala ce wadda ake kwaɗayin samun lada a ciki wannan ziyara. Fa iza ammahu za'iru, idan mai ziyara yayi niyyar manzo a yannuhi manzon Allah, ammahu ay qasadahu, idan yannuhi manzon Allah, la yushrik ma'ahu gairahu, kada ya hada shi da wani shi ga niyyar wannan ziyara. Yayi niyyar zai ziyarci Muhammadun Rasulullah, sannan in ya zo wajen ziyaran sai ya gama da Abubakar da Umar. Na'am. Li'annahu alaihi salatu wassalam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matabu'un, abin bi ne, la tabi'un, ba mai bi ba ne. Mai bi wato abin bi ne, ba mai bi ne, ba mai bi ba ne. Wa yustahabbu an yanzila kharij al-madina, an so gare shi, shi mai niyan wannan ziyara, ya sabka wajen garin Madina, ya tsaya kafin ya shiga gari, wa ya tatahhara, ya yi wanka, wa ya tatayyaba, ya sa turare, wa yalbasa ahsana siyabihi, ya sanya mahi kyawun tuwahin shi, ya sanya tuwahi masu kyau, sannan ya shiga gari. Summa iza dakhala al-masjida, sannan in ya shiga masallaci, da bada'a bin ruku'i, ya fara yin ruku'i kenan, ya fara da yin nafila in ya shiga masallacin. In kana waqatun tajuzu fihi nafila, idan lokacin da ya shiga masallaci ya halatta a yi nafila. To dama duk lokacin da mutum ya shiga masallaci, kowane lokaci ne, kowane lokaci ne yana iya yin nafila. Saboda akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ce idan ka shiga masallaci kada ka zamna sai ka yi nafila, ba ce ba ƙayyade lokaci ba. Kinan duk lokacin da mutum ya shiga masallaci, ko na Madina ko na ina, da ka shiga masallaci kada ka zamna sai ka yi nafila, kuma ba ta kubcewa da zama bayan ka zamna, in ka tuna kana iya tashi ka yi ta. Kenan a taƙaice duk lokacin da ka shiga masallaci to ka yi nafila, sannan ka tafi ka sallama ma Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaci in kana waqatun tajuzu fihi nafila, in lokacin ya halatta ayi nafila. Wa illa, in ko bai halatta ayi nafila ba wannan lokaci, ba da bil qabri sharifi, sai mutum ya fara da kabarin maɗaukaki. Wala yaltasiqu bihi, wato ba zai damfaru ga kabarin ba, shi zama yana tabin kabarin. Wa yastadbiru al-qiblata, wa yastadbiru al-qibla, ya ba al-qibla baya. Wa yastaqbilu al-qabra, ya huskanci kabarin ash-sharif maɗaukaki. Wa yaqulu, sai ya ce: Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahama Allah da albarkashi. Summa yatanaha an yaminihi, sannan ya dan nisanta yayi wajen hannun shi na dama na hawa zira'in, gwargwadon zira'i guda. Fa ya kulu, ce assalamu alayka ya Ababakar Siddiq. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Abubakar Siddiq. Summa yatanaha ila al-yamini, sannan ya ƙara nisanta zuwa wajen dama kaɗan aidon kuma na hawa zira'in, gwargwadon zira'i guda. Fa ya kulu assalamu alaika, sai ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Aba Hafsin, ya kai baban zaki, Umar Faruk, Umar Faruk. Wa yusallimu, yana yin sallama kullama dakhala, duk lokacin da ya shiga, wa kharaja, ko ya hita. Na'am, mutum in ka zo kana ganin an yi huduna dabra kabarin manzon Allah, an yi wata huda haka haka nan dabra kabarin Abubakar, dabra kabarin Umar, huda uku kusa ga juna, to nan ne wurin yake. Ta manzon Allah aka fara da ita, ai dama kaɗan ta Abubakar, ai dama kaɗan sai ta Umar. Ana ce ma Abubakar, Umar Aba Hafsin, baban zaki, ba wai ɗagare Hafsu ba. Hafsu abin da Hafsu shine zaki. Ana ce mai uban zaki saboda zarum takashi, kamar yadda nan Hausa suna ce mutum zakin maza. To don shi ne ake ce mishi abu, wato Aba Hafsin, Abu Hafsin, baban zaki, ba ɗagare Hafsu ba. Na'am, Allah ya samu gane, Allah shi fahimtar da mu. Nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wasu suka saurara. Kuskuren da mun kai ciki Allah shi ya fi muna, shi fahimtar da mu abin da ban fahimta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.